Unit kaɗan, saboda na san yadda Najeriya take, za a iya wuta ta ƙare. Kaga mutane wanda suke wai in sai ba su gane cewa kuɗinsu ne ya ƙare a mita, sai sun ga makwabtansu suna da wuta, su ba su da. Tir da irin wannan rayuwar. Kun gane ni? Ai ba haka ya kamata mutane su yi ba, saboda a Najeriya ba a wannan ganganci. Ina cajin wayata kullum. Wani ce aka bari sai ya kai zero. Na ce ba Najeriya ba. Ko da yake ina da inverter, ina da gen na wannan, ya baya ba matsala ba ne. Yana baku misali ne, ɗaya daga cikin misalai. To ban kullum ina sayan unit masu yawa ne, mai yawa sosai, saboda zai yiwu kana son ka sayi wutar babu, ko a ce ba network, ko kowane irin dalili dai mara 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 muhimmanci a Najeriya zai iya yiwuwa. To yana da unit ya wuce 2,000 a wannan mitar. Shikenan muka dinga tafiya, muka dinga tafiya. Wata hajiya ita ce in charge of wannan rudaddan mata. Daga ƙarshe har muka je saman ƙarshe, muka samu shugaban gaba ɗaya, wani ko ɗan Indiya ne oho. Aka kai ni office ɗin shi. Na fara complain, muna magana, muna magana, kawai sai fara zage-zage, zage-zage. Da ya gama zage-zagen shi, sai na ce mashi, to ba laifinka ba ne, saboda mu muka kawo ka ƙasar. Sai ni mashi magana ta hankali, na ce ni customer ne, da ni kake rayuwa. Kai ba kamfani ba ne? Sunan ka kamfani, to ni da ni kake rayuwa. Ba haka ake treating customer ba. Duk abin da za ka yi mai in ji daɗi, shi za ka yi man. Na farko kenan. Na biyu kuma, wannan abin da kake yi, kana yin amfani da jahilcin mutane ne da kuma damammakin da ka samu, saboda baka da wanda yake yin gasa da takara da kai a wurin ba da wuta a Najeriya. Inda akwai kamfanonin ba da wuta masu yawa. Yayi shiru yana ji, kun gane, ina zama bai taɓa samun wannan encounter din ba. Na ce inda akwai kamfanonin ba da wuta masu yawa, ba monopoly da kuke yi, da za ka dinga zuwa ne gida kana roƙona in canza daga wani kamfani in zo kamfaninka. Amma kai kaɗai ne kake ba da wuta. Shi yasa ka aiko mutane suka zo suka ce da man mita wadda ba daidai ba ne, sannan kuma suka ɗauke man 2000 units wanda ba daidai ba ne, amma kuma kana man ihu, kana gaya man maganganu. Ka san ni? Sai ya ce wallahi wannan ba ɗabi'a ta bace. Ina rantse muku da Allah subhanahu wataala. Ya ce wallahi wannan ba ɗabi'a ta bace, ban san me yasa haka ya faru ba, dan Allah ka yi haƙuri. Daga baya sai na fahimci cewa shi musulmi ne. Ya sauko ga baki ɗaya sosai. To a je a yi solving problem nan, ya gaya mai ita hajiya din. Kun san matsalar? Na ce musu ai is simple. Yanzu abin da ya kamata shine ku nemo mita din, sai a yi powering ɗinta, wato a tada ta, a haɗa ta. Ana powering ɗinta, duk information da yake cikinta zai bayyana, za a ga unit nawa nake da su. It's easy. A Nigeria, I mean, mutane ba su san yadda ya kama ba, su san matsaloli ba matsaloli ba ne. Just power it. Sai ko claim ina haka ne ko ba haka ba ne. Wallahi ina gaya muku, har yau ba a gano mitan nan ba. Ba su san inda suka aje mitar. Kila sun ba wani, kila kuma sun je sun wurgar da ita saboda ba su da asara, saboda kuɗin da ma riga an biya su. Kila irin ta ce Malam Abubakar yake da ita yanzu irin wurin. Za su ci, suka ce za su kai wurin 500,000 yanzu inda aka wurga ta ma, a identifying, a gano wannan ce, a ɗauko ta, ba a san yadda za a yi ba. To wani na bibbi ne saboda kafa hujja, amma dai na yi asaran wayannan units ɗin. Kun gane ne? To kuma haka nake ta ita ɗin ma wannan ɗin haka ina zuba kuɗi mai yawa a ciki, haka nake yi kullum. To wannan wurin da muke ciki ɗin haka aka zo aka yi mana, aka yi ta ba mu matsaloli. Sai kai mu ba mu son ku zo kuna cajin ɗin mu wuta, ku ba mu mita. Tun da mita ta zo Kaduna, yana daga cikin mutanen farko da suka karɓi mita, lokacin da mutane ba su gane ma'anar mita ba. Da muna da mita analog ne. Wata mata ana ce mata Hassana, mara kunya, mara mutunci, ma'aikaciyar NEPA.
Sai ta zama in ta zo za ta ƙirga mana abin da muka sha, sai ta haɗa hada point. Maimakon figures ɗin su zama biyar, sai su dinga ƙirga mana figures shida. Wannan shi ma ba matsala ta ni kaɗai, ina gaya muku problems ne, shared and common problems. In ta ce 25,350.5, to ɗigo biyar ɗin ba ɗigon ba ɗigo take sawa ba, sai ta sa maimakon 20,000 zama 230,000 da wani abu. Kun gane ne? Kuma analog ne. Kullum ta zo mu dinga rigima da ita. Sai na ce kai, ni ina son pay meter. Ni ne na farkon da aka samu pay meter a wurin. Saboda me? In kana da wani analog din, kawai kana zaune sai ka ga wani ya hau sama ya cire wuta. Kun san Najeriya? Najeriya mutane ba san haƙoƙinsu ba, sai mutum ya hau sama ya cire wuta. To sai na ce a samun mita, wannan ya wuce. Kun gane abin da nake nufi? Nan gidan sai muka ce a sa mana mita, kuma su ba su san sawar. Kana iya watanni ma kana layi ko shekaru kana son mitan ba a sa maka ba. Daga ƙarshe aka zo aka sa mana mita, sai kuma suka ci gaba da ga mana bil. Ku ba ku sani ba, ba ku san abubuwan da muke ta yi ba nan. Sai ya zama muna zuwa mu sai katin wuta, sannan kuma ana ba mu bil ko? Sai a kawo bil. Muka warware wannan, muka ce ba zai yiwu ba kawai, aka warware. Wata rana kawai shikenan an je za a biya kuɗin wutan, a za a sayi wuta. Sai wai kwamfuta ta ce, wai me suka ce? Sai suka ce wai configuration na mita din ya fita daga kwamfuta. To lokacin da suka gaya min su Malam Abubakar, sai na ce to ku tafi gidan wutan da lawyer. Ina zamanin lokacin suna gani na kamar abin dariya. Dariya suka dinga yi min. Duk ba ku sani ba fa, ba ku sani ba. Sai na ce kar ku damu, ku je gidan wutan da lawyer. Ku ce me yasa kuna da mita tana aiki, kawai sai a ce wai configuration ɗinta ya zube daga kwamfuta, yanzu za a dinga bilin namu. Suna zuwa da lawyer. Dama kowane wuri irin wannan dole suna da legal department. Lawyer kawai straight sai tafi legal department. Muka ɗauki services lawyer din, ya je legal department. To lawyers da suke legal department sun san ka san haƙƙinka sun sani. Saboda suka ce kwata-kwata ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba sam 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 ya zama cewa wai mun biya mun sayi wuta watan da ya wuce, yanzu a ce wai configuration namu ya fita, ba zai yiwu ba. Saboda sun san kila za mu iya zuwa gaba. Darasin a nan ne. To haka dai yanzu an warware wannan matsalar, an dawo mana da configuration, ya dawo configuration, ya dawo ko ya dawo, muna sayan wuta. Za su zo su iske wa'annan matsalolin. Na gaya muku wa'annan dan su kuma dan mu. Na? Kun amfana? To ku samu 'yan jaridu, ku samu kawukanku, ku samu wa ai ta advocacy. Wa'annan capitalist ne wanda suke da kamfanonin wutan nan, kuma mugaye ne, kuma ba tsoron baƙi nake yi ba, kuma zan yi shahada a kai, shahada tuwo.
Za mu yi tare. Lokacin da
Na'am?
Lokacin da suke kawo mana bill, malam, farko fa daga 3,500 ne, sanda aka kai 40,000 na ƙarshe
Yes. Eh mana, eh mana, kuma kullum suna cewa yana ragewa ne, amma karawa yake yi.
44,000.
Su yi mutane su yi ta yin shiru, ba su san haƙoƙinsu ba. Ba cewa aka yi yaƙi ba ko ka zama area boy. Akwai hanyoyi da ake bi.
Akwai gidan da
Ana iya samun unions na consumers ɗin lantarki a Najeriya ko abin da ya kama da haka. Shine su yan IMN ɗin ma ba su gane ba ai. Cewa da abin da kake so za ka iya samu, amma an ka sani. Ka ce me, malam?
Sai akwai gidan da na gani ko TV babu a gidan, amma current charge ɗinsu 85,000
Eh mana, za ga 100,000 da wani abu, 80,000, ɗaki ɗaya 35,000, 45,000.
Yanzu haka kuma mun sai transformer yanzu haka su ba mu ma kayan haɗawa a zo a haɗa ya gagara mu muka saya.
Ya mutane za su yi? Eh, exactly.
Allah ya saka da alheri.
Now?
Allah ya saka da alheri.
Amma ina magana a IMN ne fa.
Mun sani, malam.
IMN nake magana a kai da masu rawani a cikin IMN.
Allah, wannan matsalar ta dame mu sosai mu ma.
Ta warware? Ba ta warware ba. Ido dai ya buɗe. Kun lura? To wannan wuta kawai kenan. A Najeriya kowane mutum dole kamar ya zama ya karamar hukuma din shi ta kashin kanshi. Shi yake ba kanshi wuta, shi yake haƙa ma kanshi ruwa, shi yake ba kanshi komi da komi. Inda nake din haka ne. Mu da kanmu muka je muka gaya ma water board cewa su zo su yanke mana ruwa. Su yanke mana ruwa ba dan akwai ruwan ba ba su yanke, su hana su kawai su rufe pipes din. Ka sani ai ko? Ka sani, duk wanda ya sani ya sani. Ba mu da ruwan famfo a inda muke. A nan da Allah akwai ruwan famfo? A nan. A nan ma ba mu da ruwan famfo. Akan zaɓi. Saboda ba za a kawo maka ruwan ba, amma kuma za a baka bil. Saboda haka mu muke ba kanmu ruwa, mu muke ba kanmu wuta. Yanzu mu muna da wutar da ake kawo ta kamfani ta kasuwa. Sannan muna da inverter, sannan muna da generator. Kuma wayannan ba luxuries ba ne, necessities ne a Najeriya. Dole.